Ku danna subscribe domin samun bidiyon mu idan mun ɗaura, sannan ku danna ƙararrawa domin sanarwa. Fassarar mafarki darasi na 18 tare da ni Admin 9 daga nan tashar mu ta YouTube mai suna Gidan Tara. Fassarar mafarkin rigima. Ibn Sirin ya ce idan mutum namiji ya yi mafarki yana yin rigima da mahaifiyarsa, to alama ce da take nuna cewa shi wannan mutumi da ya yi mafarkin yana takura ma mahaifiyarsa. Amma idan ya zamana cewa mutum namiji ya yi mafarki yana yin rigima da mahaifinsa da mahaifiyarsa a cikin bacci, to alama ce da take nuna cewa shi wannan mutumin da ya yi mafarkin zai shiga wani yanayi mai wahala matuƙa. Amma idan mutum namiji ya yi mafarki yana rigima da mahaifiyarsa saboda yanayin kuɗin da yake kashewa a kanta, ko kuma saboda yanayin kuɗin da yake kashewa, to alama ce da take nuna cewa yana sarrafa dukiyarsa ta wata hanya da mahaifiyarsa ba ta so. Don haka ya yi ƙoƙari ya tsayar da wannan almubazzaranci da yake yi. Ibn Sirin ya ce idan mace ce ta yi mafarki tana rigima da mahaifiyarta kuma wannan mata ba ta da aure, to alama ce da take nuna cewa wannan matar tana cikin wani matsanancin hali wanda yake takura mata, yake sa ta baƙin ciki sosai. Amma idan mace mara aure ta yi mafarki ta ga wani mutum namiji yana dukanta, yana rigima da ita, to alama ce da take nuna cewa za ta auri wannan mutumi da ta yi mafarki yana dukanta, yana rigima da ita, sannan kuma za ta rayu da shi cikin kwanciyar hankali. Ibn Sirin ya ci gaba da cewa idan mace mara aure ta yi mafarki tana rigima da wani mutum namiji, sannan wannan mutumin ya zo yana dukanta da wani makami ko kuma wani abin duka, to alama ce da take nuna cewa wannan mace tana cikin masifa, tana cikin wani hali. Amma idan mace mara aure ta yi mafarki tana rigima da wani mutum, sai wasu daga cikin ahalinta, ma'ana wasu daga cikin iyalanta, 'yan uwanta ko ƙannenta da dai ire-irensu suka zo suka shigar mata wannan faɗa, to alama ce da take nuna cewa wannan mutumi da ta yi mafarki tana rigima da shi mutum ne wanda kwata-kwata ya tsane ta, baya son ta. Ibn Sirin ya ci gaba da cewa idan mace mai aure ta yi mafarki tana rigima da mahaifiyarta, to wannan mafarki yana nuna cewa ita wannan mata tana cikin wani mawuyacin hali na tsanani, sannan kuma rayuwarta ta kasance tana aikata wasu kurakurai waɗanda mahaifiyarta ba ta so, musamman ma kurakuran za su iya kasancewa a ɓangaren yanayin yadda take kashe kuɗi. Idan mace mai aure ta yi mafarki tana rigima da mijinta, to haka yana nuna cewa tana cikin wani mawuyacin hali da yake sa ta cikin baƙin ciki. Amma idan mace mai aure ta yi mafarki tana rigima da wasu daga cikin iyalan gidansu, sai ya zamana cewa ta tashi ta kama wa'innan wa'inda take faɗa da su ta tsire su, to alama ce da take nuna cewa wata mummunan matsala za ta faru wacce za ta tara mata baƙin ciki da ɓacin rai mai yawa. Amma idan mace mai aure ta yi mafarki ta ga wani mutum wanda ta san shi mutum ne wanda yake yana taimakonta ko kuma yana taimakon jama'a, sai ta yi mafarki tana rigima da shi, to alama ce da take nuna cewa wannan mutumi yana ƙoƙari ya ga ya share mata hawaye.
Daga cikin fassarar mafarki na faɗa da mahaifiya da mace mai aure za ta yi, yana da ma'anar cewa za a samu wata husuma tsakaninta da mahaifiyarta, sai dai wannan husumar da za a samu za ta zame musu misali ta yadda ba za ta sake faruwa ba har abada. Ibn Sirin ya ci gaba da cewa malaman fassarar mafarki gabaki ɗaya sun tafi a kan cewa idan mace mai ciki ta yi mafarki tana faɗa, to alama ce da take nuna cewa ita wannan mace tana cikin wani hali na tsoro da damuwa. Amma idan mace mai ciki ta yi mafarki tana rigima da mahaifiyarta, to alama ce da take nuna cewa mahaifiyarta tana jiye mata tsoron aikata wani abu da ita take so ta aikata shi, musamman saboda lafiyarta. Amma idan mace mai ciki ta yi mafarki tana rigima da mijinta, to alama ce da take nuna cewa ita wannan mata da ta yi mafarki tana cikin wani hali na takura, kuma ba ta jin daɗin zaman auren da suke yi da mijinta. Ibn Sirin ya ce idan mutum ya yi mafarki ya shaƙe wani a cikin danginsu ko kuma yana dukan wani a cikin danginsu, to alama ce da take nuna cewa shi wannan wanda ya yi mafarkin ya aikata wani abu wanda ya sa gaba ko kuma ya sa takura ko kuma ya janyo rigima tsakaninsa da waɗannan 'yan uwansa, wanda haka ya sa yake shiga cikin takura. Shi kuma Nabilisi cewa ya yi idan ɗaya daga cikin ma'aurata ya yi mafarki yana yin rigima da matarsa ko kuma yana yin rigima da mahaifiyar matarsa, ko kuma ita matar ta yi mafarki tana yin rigima da mahaifiyar mijinta, to alama ce da take nuna cewa akwai wani abu da take aikatawa ko kuma yake aikatawa amma mahaifiyar matarsa ba ta so. Wannan shi ne abin da ni Admin 9 zan iya taƙaita muku daga cikin bayanan da malaman fassarar mafarki suka yi. Ku danna mana subscribe a tashar mu ta YouTube mai suna Gidan Tara, sannan ku danna ƙararrawa domin sanarwa. Sai mun haɗu a darasi na 19. Mun gode.